Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan cibiya taku mai albarka wacce take ƙoƙari wajen bincike na magunguna kala daban-daban domin taimakon al'umma a faɗin duniya baki ɗaya a wannan ɓangare. Kazalika muna amfani da wannan dama domin mu yi bayani akan cututtuka daban-daban a cikin wannan bidiyon domin taimakawa al'umma domin su samu waraka. Domin wannan shine aikin da wannan cibiya ta Altakawa Research and Herbal Medicine Center wato ta durƙufa sama da shekara 10, kuma ba a taɓa samun ta da matsala ko cikas na wani al'amari ba. Kamar yadda mutane suka yi mana tambayoyi bila adadin kira bila adadin, ba kowane irin kira muke iya samun damar ɗauka ba. Kazalika masu yi mana magana ta wato kafofin sada zumunta, su ma sai dai su yi haƙuri, mafi akasari saƙonnin sukan yi yawan da ba kowa ake iya amsawa ba. Akan duba dai saƙonni masu mahimmanci wato wajen ganin an ba su martanin abun da suka ambata ko kuma suke neman sani a kai. Da fatan za a yi mana afuwa. Kazalika a yau, kamar yadda muka yi magana, za mu yi magana ne akan cututtuka daban-daban, cututtukan da suka shafi sanyi da kuma ire-iren sanyin, da kuma cututtukan da suka shafi basir da kuma ire-iren basir ɗin, da kuma alaƙar sanyi da basir wajen nakasa ɗan adam, musamman wajen ƙarfin mazaƙuta. Kazalika za mu yi magana akan cututtuka da suka shafi wato ulcer da kuma hawan jini. Kazalika akwai ɓangaren waɗanda suke fama da tari, wato wanda tari ke matuƙar damunsu, su ma muna da abin da za mu ce game da wannan al'amari, da sauran jinyoyi dai kala-kala wanda suka jiɓanci ciwon siga wanda aka fi sani da diabetes, shi ma dai muna taimakawa. Kazalika akwai ɓangaren kansa da kuma wato blood disease wanda ya shafi wato sikila, da shauran cututtuka waɗanda ma ba mu samu damar ambatansu ba. Za mu ɗauki abin daki-daki domin yadda masu sauraro za su fahimta domin kuma su zama masu amfana. Allah Ubangiji ya sa mu amfana baki ɗaya ko mu haɗu a cikin ladan. Da farko dai za mu fara wato da uwa uba, shine ciwon sanyi. Mutane da yawa sukan kasa fahimtar haƙiƙanin matsalar da ciwon sanyi kan iya haifarwa. Amma abin da muke so jama'a su gane shine kowane cuta asalinsa yakan faru daga ciwon sanyi ne. Muna da tarin dalilai na faɗin hakan domin bincike baya ƙarya a kowane gaɓa. Misali, idan muka yi duba da yadda ciwon sanyi ke faruwa daga matakin babu zuwa matakin akwai, wato daga wani mataki wanda ba a iya ɗaukansa wani abu mai mahimmanci ba zuwa wani mataki da zai iya gigita rayuwar ma'aurata da kuma rayuwar zamantakewar yau da kullum na ɗan adam. Misali shine a marar ɗan adam akwai sanyi da muke ambata kusan kala guda uku zuwa huɗu. Wato na farko akwai shi kansa sanyin mara, abu na biyu akwai amosalin mara wanda nau'i ne na sanyi, sannan sai abu na uku akwai sanyi na infection. Kazalika akwai jan sanyi wanda shi ma yakan samu dama ya shimfiɗe, wato ya kwanta a marar ɗan adam. Idan irin wa'innan sanyin suka samu gurin zama a cikin marar ɗan adam, to tun daga lokacin wato rayuwar zamantakewar aurensa za ta fara gigita, wanda sai ya yi matuƙar da gaske zai iya tsamo kansa. Kowannensu sanyi ne mai zaman kansa kuma akwai irin rawar da yake takawa wajen iya wahalar da ɗan adam. Wannan muna magana akan maza ne kafin ma mu tsallako kan mata. A irin alamomi da mutum zai iya gani ko kuma irin tasirin da wannan sanyi yake yi a jikin ɗan adam wanda zai fara gani idan har ya yi tasiri a kansa. Na farko shine akwai zuƙewar mazaƙuta daga matakin da take zuwa 'yar ƙanƙanuwa tamkar na ƙaramin yaro. Na biyu akwai wato sa jijiyar da take riƙe mazaƙutar yayin da ya tashi take tauri, shi ma wannan jijiya takan yi sako-sako yayin da gaban zai zama tamkar wani lawashi. Abu na gaba shine da mutum zai fahimta akwai ɗaukewar sha'awa ko kuma sha'awar ta ringa zuwa tana dawowa, wato tana wasa. Kazalika wani lokaci za ka fuskanci ƙaiƙayin matse-matsi ko kuma fesowar ƙuraje a matse-matsin. Ƙurajen kala biyu ne, akwai waɗanda za ka gansu masu matuƙar ƙaiƙayi da zafi, akwai kuma waɗanda za ka gansu sun feso ba sa ma ƙaiƙayi ba sa ma zafi, amma sun fito sun ɓata ma gaba. Kazalika akwai Da za ka ringa yi mai zafi, ko kuma kana yin fitsari rabi na maƙalewa a ciki, daga bisani in ka tashi ya ringa biyo wandonka yana ɓata maka alwala ko kuma wani abu makamancin haka. Kazalika akwai lokacin da zakarinka za ka ga ya kumbura, wato idan ka ɗan danna ko ka matsa za ka ji yana maka zafi. Kazalika in ka zo wajen saduwa zai ringa yi maka zafi. Kazalika akwai fitowar farin ruwa, wato mai kama da koko, ko kuma farin ruwa mai kama da madara. Wannan shi ma dai duk ya inganta, wanda yakan iya kasancewa gonorrhea ko rheumatism. Wannan dai duk matsala ce ta lalurar sanyi da ake iya samun irin waɗannan matsaloli, kuma ba komai ke haifar da irin wannan sanyin ba, musamman sanyi na infection, wanda sanyi ne da aka yi ittifaƙi cewa mafi akasarinsa akan ɗauke shi ne a banɗaki mara tsafta ko kuma a gurin saduwa ko kuma yawan amfani da ruwan sanyi ko kuma kayan sanyi marasa fa'ida a jikin ɗan adam. Kazalika irin wannan lalurar musamman a jikin mace, wanda shi ne mafi matsalar matsaloli, domin ko maza mafi akasari wato matan ke iya ɗauko wannan cuta su kawo musu, musamman idan aka yi rashin dace mace ba ta da tsafta, ko kuma masu yawan zuwa gidan biki ko suna kuma su ringa amfani da irin wannan banɗaki, ko kuma shi kansa namijin aka yi rashin sa'a mai biye-biyen mata ne, wanda zai iya ɗauko abin matarsa tana nan salin alin ya zo ya saka mata, ko kuma aka yi rashin sa'a ma'abota yawan son sanyi ne na AC ko na raɓa ko kuma yawan shan kayan sanyi, wanda shi ma yakan iya haifar da hakan. Wato kazalika ita mace idan ya kasance tana al'ada, ba a so pant ɗin da take sakawa ɗan kamfenta ya kai awa 3 zuwa 4 a tare da ita ba tare da ta sauya ba. Kazalika ba a so ta ringa yawan amfani ko ma amfani da ruwan sanyi ga baki ɗaya wajen wanke farjinta. Haka zalika ba a so ta ringa amfani da sabulu, wato musamman sabulu na bature wajen wanke farjin. Kazalika ba a so ta yawanta zama a kan daɓe, kuma ba a so ta ringa yawaita amfani da ɗan kamfe wanda yake da danshi a jikinsa, ko kuma wato su ringa sa ɗan kamfe ɗaya yayin da wancan ta sa ta ba wancan. Wannan duk matsaloli ne da kan iya haifar da irin wannan matsala na sanyi na infection mai wuyar sha'ani, wanda shi ma yakan fara macen ko da ƙaiƙayin matse-matsi ko fesowar ƙuraje ko saduwa da ita tana jin zafi ko bushewar ni'ima yayin da ni'imarta takan iya ɗaukewa, ko kuma ɗaukewar sha'awa baki ɗaya, ko kuma sha'awar ta ringa zuwa tana dawowa, ko kuma wato a ringa fama da matsanancin ciwon ciki idan an zo al'ada, ko kuma ya kasance wato ana al'adar ko kuma al'adar tana zuwa baƙi ƙirin ko tana zuwa guda-guda. Kazalika ko kuma ta ringa canza lokaci, wato tana wasa. Duk wannan ba wani abu ba ne, ko kuma mace ta ji tamkar an mata ajiya a gefen cikinta, ko kuma ta ji wani abu yana yi mata yawo, ko kuma mai gida yana saduwa da ita maimakon samun nishaɗi na zamantakewar aure ta ringa fama da jin zafi, sai dai ta ringa biya mai buƙata ala tilas ba dan tana nishaɗantuwa ba. Kazalika shi wannan sanyi yakan kai wani mataki da muke kira chronic stage, wato matakin ƙololuwa, wanda yake iya haifar da wato ya taƙaita yawan maniyyi na ɗan adam, mace ko namiji. Kazalika yakan kuma tsinkar da maniyyin ya zama tamkar wani ruwan koko, wanda daga bisani yakan kashe ƙwayoyin halitta da ke tattare da cikin wannan maniyyin, a ta fama a rasa haihuwa. Sai ka ji wasu suna cewa ko wani matsala ce aka samu ta asiri ko wani abu. Wannan ba komai ba ne, lalura ce ta sanyi. Kazalika yakan iya kashe gaban ɗan adam gabaki ɗaya, wato namiji mafi akasari ko da matarsa za ta nemi biyan buƙata ba zai iya biya mata buƙata ba. Matsalar sanyin dai ta wuce nan, kuma matsalar ta wuce gaban yadda ake tunani. Abin da dai da mutane ba su sani ba, kowace cuta sai an kira ta take amsawa. Ko da magani kala 100 za ka sha, in baka sha wanda ya dace da cutar da kuma ƙarfinta ba, to fa akwai matsala. A cikin bayanan da muke ta faman zartar muku, wannan ba wani dogon jawabi muke so mu ja ba, a iya sanyi na mara muke, ba mu ma kai ga sanyin jiki ba, wanda jiki yakan yana ƙunshe da cututtuka na sanyi wanda sun kai aƙalla guda huɗu musamman, ko kuma misali za mu iya cewa akwai sanyi na jini, akwai sanyi na ɓargo, akwai na ƙashi, akwai na fata, wa'inda wayannan sanyin kowanne akwai abin da yake iya sawa. Akwai mai sa ƙaiƙayin jiki, akwai kuma wanda yake sa ka ji wani abu kamar Kiyashi ko wani abu yana maka yawo a jiki. Akwai wanda yake sa ƙashinka daga ciki ya ringa yi maka ciwo. Akwai kuma wanda yake sa kumburin ƙafa ko kuma wasu gurare daban. Akwai wanda yake sa jiki ya feso da wasu ƙuraje ko kuma wasu ƙurarraji waɗanda za su ringa damunka. Kazalika akwai wanda zaka ga yana sa ciwon ƙugu ko kuma ciwon gaɓoɓi baki ɗaya. Akwai sanyi mai yawan sa ciwon kai. Akwai wanda yake sa jiki ya ringa ɗaukan zafi marasa ƙa'ida musamman da daddare. Akwai kuma wanda yake sa musamman tafin hannu da ƙafa su ringa ɗaukan sanyi ƙarara. Duk wannan ba wani abu ba ne, lalura ce ta waɗanda suke ɗauke da lalurar sanyi wanda ya jiɓanci jikin ɗan adam. Jama'a, ya kamata a dage wajen nema wa kai lafiya, ba wai kawai a dage wajen gyara mota da suturar da za a sa da gida ba, yayin da kuma cikin jikin ɗan adam akwai tarin matsaloli wanda hakan kan iya haifar da matsala na jefa mata cikin wani hali na ha'ula'i ko kuma raba aure ko kuma sa matan su fara neman wasu mazan daga waje saboda rashin inganci da biya musu buƙata. Hakan kuma yana ta'allaƙe ne wato da yanayin sha'awar da kuma ƙarfin sha'awa da matarka take da shi. In wata ta yi haƙuri, wata ba za ta yi ba. Lokaci ba zai ba mu dama mu ce za mu kawo dukkanin bayanai gabaki ɗaya akan cututtukan muka ambata ba, amma za mu kawo su a cikin bayananmu na gaba insha Allah. Dukkan wanda yake buƙatar a bashi oda a duk inda yake na magani na kowace iriyar cuta daga wannan cibiya tamu, yakan iya tuntuɓar mu ta lambar waya domin mu gaya masa yadda saƙon zai isa gare shi insha Allah.